Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Roshni ta dafe kai ta ce, na shiga uku, kar ya mutu. Mai gadi na tsaye yana kallon ta, ta yi tsaki ta juya ta koma mota tana tuƙi tana jan tsaki. Can zuwa ta ce, shi kenan daga taimako? Idan ya mutu ai ni na shiga uku na tunda ni na janyo. Ɓangaren Khalil ko ya koma sukuku. Hajiya na ta kula da ɗanshi tana ba shi nono har ya fara ƙiba. Saboda yadda yake ƙoshi kuma tana amfani da ganyayyaki masu kawo ruwan nono da ƙara lafiyar shi. Gidan su Aisha ko Fahad soyayyarsu suke ta sha. Amir da Amira na ta wayo. Ya ɗauko musu nanny mai kula da su, Aisha kuwa ta ci gaba da zuwa school ɗinta. Jamila ko zaman gidan ba daɗi, sai da ƙyar ta samu ta sato. Ta fito ta samu kaya wurin Amisha su ɗan huta ta koma. Washegari da ƙarfe 3 sai ga mai gadi ya shigo. Ya faɗa wa Granny ana sallama da Mimi. Ta leƙa ɗakin Mimi, Mimi na kallon wani Indian film. Suna cikin kiss abin yana tsuma ta. Granny ta ce, yaran zamani, ki tashi ki fita ana kiran ki. Nan da makonni za a rinƙa sosa miki inda yake miki ƙaiƙayi. Mimi ta watsa wa Granny wani kallo ta tashi ta ɗauko gyale tana sanye da fitted gown. Ta yi fitting ɗinta ta fita. Tun daga nesa Sharif ke ƙare mata kallo ta glass, ba ƙaramin manemin mata ba ne. Sai dai ba kowa ya sani ba. Wasu sosai suke kallon shi mutumin kirki. Da akwai alamar da yake gane mai testing. Yana mata kallon ƙurilla. Ta ƙaraso bakin motar ta ɗan yi knocking ɗas-ɗas. Ya sauke glass. Yana kallon ta a cikin glass ɗin da ke idon shi. Ya ce, baby, shigo ciki mana. Ta dalla mai wani kallo, ya saki murmushi mai narke zuciya. Ya buɗe motar ya fito ya yi tsaye yana ƙare mata kallo. Bayan ya zura hannun shi cikin black jeans da ke jikin shi. Mimi ta tsaya ƙare mai kallo, dogo fari sal, sajen shi baƙi wuluk da ɗan ƙaramin gemun shi, yana sanye da black jeans da orange ɗin riga, sumar shi mai tarin yawa. Ta yi luf da alamu tana shan gyara. Ya zare glass yana sakar mata sanyayyen murmushi ya ce, my wife, ba za ki shigo ciki ba saboda zafin rana? Mimi ta kalli idanun shi, lulu eyes very sexy, masu ɗan banzan kyau, ta taɓe baki ta juya, ta ji ya ɗan yi mata kaɗan. Ta ji ya ɗan yi mata kaɗan saboda kyakkyawa ne. A ranta ta ce, Daddy ya iya zaɓe. Sharif ya yi murmushi ya ɗaga kafaɗa ya ce, okay, ba komai tunda Gimbiya ce ta shanya ni a ranar. Yana kallon ta ya ce, bari in gabatar miki da kaina, duk da baki damu ki sani ba. Sunana Sharif, ina aiki a Abuja. Ina zaune a nan Kano, ni kamar yaron babanki ne. Kuma shi ma kamar baba yake a guna, ina aiki a custom service. Na zo ne in ganki ki gan ni, mu fuskanci juna kafin time ɗin bikinmu. Yana magana Mimi na ɗan kallon tsarin maganar shi, ba laifi bakin shi zai yi daɗin kiss. Sannan ya iya kalamai. Tana yamutse fuska ta ce, barka. Ya yi ƙaramin murmushi ya ce, shi kenan abin da za ki ce? Ta yi shiru tana kallon wani wurin ya ce, it is okay. Na lura ba kya sona amma kin san me? Ina ganin ki na ji na faɗa kogin son ki. Kyawun ki daban ne cikin mata. Ni a wurina ban taɓa haɗuwa da mai kyawun ki ba. Ta juyo tana mai wani kallo da guntun murmushi a bakinta ta ce, Allah ko? Ya yi murmushi ya ce, sosai. Ta taɓe baki ta juya za ta tafi. Ya riƙo gyalenta ta juyo tana mai wani kallo. Ya saki gyalen fuskar shi ba walwala ya ce, ki bani number ɗinki. In ba damuwa kuma ki daina wani sauri, very soon za ki zama mallakina ki zauna a ƙarƙashina. Gwara ki tsaya mu fuskanci juna. Ta ce, to ban da waya. Ya ce, ko? Yana ɗaga gira ta kalle shi ta yi tsaye. Ya ciro wayar shi daga aljihu ya miƙa mata ya ce, wannan wayata ce, ki yi amfani da ita kafin na kawo miki sabuwa kamar ki. Ya kalli wayar ta ce, ni ina da waya, ka bar ta, na gode. Number ɗita ita ce 080. Tana gama faɗa ta tafi. Ya girgiza kai ya saving ya ce, za ki shigo hannu. Ya shiga mota ya tafi. Ko nisa bai yi ba ya kira gab za ta tsinke ta ɗauka ya ce, jinin jikina. Ta taɓe baki ya ce, wai ban yi ba ne? Ki faɗa min in dai ban yi ba don in yi saurin Don in sauya colour ɗita ce ma ba ta yi ba, zan shafa mai na koma kamar blade. Ta fara sexy dariya tana lumshe idonta. Ya yi shiru yana sauraron ta yana driving in sexy ya ce, "Mimi." Ta tsaya da dariya ta ce, "Na'am." A hankali ya ce, "Kina da kyau sosai." Ta ce, "Thanks, kai ma ka haɗu, but na fi son kalar blade, so ka fara shafa black mai." Ya fara sassanyar dariya ya ce, "Duk yadda kike so, rabin raina." Ta yi murmushi suka yi shiru. In sexy ya ce, "I love you so much." Ta yi shiru ya ce, "Please, kina so na?" Ta ce, "I do the same to you." Yana jin daɗi ya lumshe ido ya ce, "Na gode, sai na kira anjima." Ta kashe wayar ta lumshe idanu tana jin sauyi. Sharif ya yi murmushi ya girgiza kai kamar ba ita ba ɗazun. A haka soyayya ta kankama da Sharif da Mimi cikin 'yan kwanaki ƙalilan har suna fita shaƙatawa suna rungume-rungume kamar Turawa. Su Hajiya Rukayya suna ci gaba da jinyar Alhaji, ba sauƙi sai ga Allah, yayin da suke ta amsar baƙi masu zuwa ganin Alhaji. Abida duk ta bi ta rame, kullum tunanin Alhaji. Wannan ya sa cikin wannan satin ta fara shirin tafiya domin dubo shi da neman yafiyar shi. Ranar da ta tafi, bayan ta isa asibitin, Fasilat ba ta nan. Hajiya Rukayya kuma ganinta ya sa ta nufi toilet. Hajiya na zaune a gefen shi tana hawaye tana riƙe da 'yarta. Bayan minute Alhaji ya farka ya buɗe idanun shi da yake buɗewa akai-akai suna jawur. Many times yana ganin Fasilat saboda Hajiya tana ta zirga-zirga ba zama. Sai ganin Abida ya tana ta hawaye duk ta rame. Idanun shi suka sauka kan Suhailat da ke rungume a hannunta. Tausayin yarinyar ya ƙara cunkusa masa zuciya. Ganin yarinyar ya fi masa ciwo akan halin da ya same su. Hakan na nufin ta daɗe tana mu'amala da Jamil? Yana mamakin Abida sosai. Allah kaɗai ya san lokacin da ta ɗauka tana aikata zina. Tana cin amanar shi tana kuma matsayin matar shi. Zuciyar shi ta yi mummunan bugawa lokaci ɗaya saboda baƙin ciki. Abida ta riƙo hannun shi tana kuka ta ce, "Alhaji, don Allah ka yi haƙuri. Alhaji, ka yafe min don Allah." Shiru Alhaji baya magana, idanun shi kuma a buɗe. Ta ce, "Don Allah ka yafe min. Sharrin shaiɗan ne, wallahi na yi nadama, ba zan sake ba." Hajiya Rukayya ta fito daga toilet tana kallon Hajiya Abida da ke ta kuka riris, ta nufe su tana magana. "Hajiya, ki yi shiru don Allah, ba a son hayaniya a wurin nan." Tana ƙarasawa ta ga idanun Alhaji buɗe ko ƙyaftawa baya yi, yana ta kallon saitin Suhailat. Gabanta na faɗuwa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tana kuka ta nufi idanun Alhaji da ya tsaya ko zai motsa idanu, amma shiru, hawaye suka ƙara yawaita a fuskarta. Ta rufe mai ido ta koma gefe ta rufe fuska da hijab tana kuka sosai. Hajiya Abida na kuka ta kalle ta a hankali tace ta ce, "Ya mutu? Don Allah ki tada shi Hajiya, ki tada shi ya yafe min, wallahi na yi nadama." Hajiya Ruƙayya ko jin maganganun Abida ta yi tana ta kuka ita ma. Fasila ta shigo ɗakin, ganin su suna kuka da surutu ya tada mata hankali sosai. Bata iya ƙarasawa ba ta jingina jikin bango tana kuka. Sosai jikinta na rawa tana fidda wani sauti na mai tsoratarwa. A hankali ta daina jin komai ta faɗi wurin a kan cikinta. Da sauri Hajiya Rukayya ta kanta, jini na zuba jikinta, ta kira doctor suka ɗauke ta suka fara duba ta. Da ƙyar jinin ya tsaya aka sa mata wani jini da allura. Tana kwance tana nishi sannu-sannu, bata san inda kanta yake ba. Hajiya Rukayya na gefenta. A Najeriya, dandanan labarin mutuwar shi ya baje duniya, aka fara shirin dawo da shi a masa sallah. Ita ko Fasilat bata san ina kanta yake ba. Aka taho da gawarsa aka masa sallah. Ummi da ta ji labarin hankalinta ya matuƙar tashi, dole ta shirya ta tafi Germany. Washegari Fasilat ta farka kanta ya mata nauyi sosai, ta sauke idanunta da suke jawur kan Ummi. Hawaye cike da su, Ummi ta riƙe hannunta tana girgiza mata kai. Ta fara kuka tana zubar da zafafan hawaye ta ce, "Ya rasu Ummi? Diya ya tafi ya bar ni, mutuwa zan yi nima." Ummi ta ce, "Ki yi haƙuri Fasilat." Fasilat ta juyar da kai tana hawaye sosai tana tuno yadda yake ƙaunarta, yadda yake damuwa da ita. Yanzu babu shi ya tafi shi kenan. Ummi ma tana ta hawaye ta rinƙa sharewa tana tausayin 'yarta. Fahad tun da ya ji labarin mutuwar ya rasa tunaninsa. Yana matuƙar tausayin Fasilat musamman da ya ji labarin irin shock ɗin da ta shiga har tana jinya ita ma. Duk ya rasa walwalarsa, sometimes yana tuhumar kanshi. Tunani me yake yi tausayinta yake kokawar tsohuwar soyayyar da yake mata ta motsa.
Yana zaune Aisha ta shigo ta same shi tana sanye da kayan bacci, ta zauna gab da shi. Ta ɗaura hannu tana shafa fuskar shi, ya lumshe idanu. In cool ta ce, "Yaya, kamar akwai abin da ke damun ka kwana biyu." Ya buɗe ido da ƙaramin murmushi ya ce, "Ba komai, princess." Tana ci gaba da shafar fuskar shi ta ce, "Ba gaskiya ba ne ba." Ya riƙe hannunta yana kallon fuskarta ya ce, "Mene ne gaskiyar?" Ta yi murmushi ta ce, "Ban sani ba, amma tabbas akwai abin da ke damun ka. Kuma ba ƙaramin abu ba ne don har bacci yana hana ka." Ya yi dariya ya ce, "Ko princess?" Ta ce, "I, jiya na farka zan je dubo twins, ina lura kana kwance. Amma idanunka buɗe, don Allah me ke damun ka mijina? Ka faɗa min." Ya jawo hannunta ya masa kiss ya ce, "Akwai aikin da nake son yi." Ta ce, "To Allah ya ba da sa'a mijina, ka kwantar da hankalinka. Komai zai zo da sauƙi, kuma in abun rabonka ne ba makawa sai ka samu." Ya jinjina kai yana gasgata kalamanta. Ta ɗage gira ta ce, "Yanzu ma ga wani aikin nan a gabanka." Ta kwanta kan ƙirjin shi. Cikin kunnenta ya ce, "Babba ma kuwa." Ya fara kai mata kiss yana shafar ta ta ko'ina. Fasila tana jinya, ta daina ko da magana, Ummi na kula da ita sosai kuma tana samun sauƙi. A Najeriya kuwa gidan su Mimu suna ta shirye-shiryen bikinta. Dadinsu ya dawo domin a yi shagalin bikin tare da ƙannenta da matar shi. Mimu kuwa gyaran kan da take yi sosai da magungunan Bature, tablet, gel, tea da sauransu don ta fi jin daɗin shan su a kan na Hausa. Su Amisha su ne manyan friend da Jamila da friend ɗinta da suke school, suna ta hidima irin ta masu kuɗi. Sosai 'yan matan suke sha'awar Sharif saboda yadda yake nuna son Mimi, ita kuwa hankalinta kwance. Tun da satin ya kama aka fara event kala-kala har zuwa ranar Saturday da aka ɗaura aure da dare kuma aka yi dinner. Bayan an gama cashewa aka maida ta gidan Granny, nasiha ake mata. Amma sam hankalin nata na kan Sharif da tun jiya yake rikita mata brain da sexy word. Yau kuwa kamar zai maida ta ciki yana ta taɓa ta da runguma tunda ta zama tashi. Ana gama mata nasiha aka nufi tangamemen gidanta da ita. Ƙawayenta biyu da su Amisha da Jamila su ne zaune suna ta labari. Tana ba su labarin yadda ta gagara su haɗu da shi saboda ba ta taɓa sex ba. Su kuwa suna ririta sex ɗin da ba ta labarin daɗin shi. Jamila taɓe baki take yi, wai Mimi ke ɗoki ma kike yi kwana nawa ne? Ta san idan har aka yi na marmari shi kenan kuma. Suna zaune Sharif ya shigo da friend ɗin shi guda biyu, sun sha manyan kaya suna ta ƙamshi da annushuwa. Ba su ko zauna ba suka ajiye ledojin hannunsu suna murmushi suka ce, "Ango, Allah ya ba da zaman lafiya ya kawo triplet nan da wata 9." Sharif ya yi murmushi yana kallon Mimu da ta rufe fuskarta tana ta sakin murmushi. Suka kalli su Jamila suka ce, "Kun yi ƙoƙari sosai, mun gode da yadda abubuwa suka tafi cikin jin daɗi." Su Jamila suka yi murmushi suka yi shiru, friend ɗin suka ce, "Ya kamata ku taso mu kai ku gida mu wuce." Suka kalli Mimi suka ce, "Amarya, Allah ya ba da zaman lafiya, sai mun yi waya." Suka tafi tare da friend ɗin shi za su sauke su. Suna tafiya Sharif da ke zaune gefen bed ya tashi ya zare babbar riga ya hau tsakiyar gado. Inda Mimi take yana magana in sexy tone, "My bride, ya gajiya?" Yana shafar net ɗin da ya bayyana a hannunta. Ta yi murmushi ta turo lips tana cikin mayafi. Ya janye mayafin, idanun shi sun yi jawur. Ya banki kayan kuzari don huce takaicin sha'awar da ya daɗe yana mata. Mimi ta kalle shi ta turo baki ta juya ido. Ya saki murmushi ya ɗaura hannu yana shafar wuyanta. Cikin salonsu na 'yan bariki. Haka suka ci gaba da rayuwar, in dai yana gida to za ta zauna ne babu wasu kayan kirki a jikinta. Tasu ko ta zo daidai da Mimi, yana ɗan yin shaye-shaye shi ma duk da ba kullum ba. Wannan ya sa suka yi mugun shaƙuwa, ya ƙara son ta sosai, ita ma tana son shi over. Bayan 2 weeks aka sallamo su Fasilat, ta ji sauƙi, sai dai ramar da ta yi, cikinta ya shiga 4 months, yana ta motsi kaɗan-kaɗan. Jirgi na ajiye su suka fito daidai su Sabir sun yi wa baƙinsu na kamfani rakiya, su kuma jirginsu zai tashi. Ya tsaya yana kallon Fasilat, duk ta sauya gwanin tausayi. Tana jikin Ummi, ya Omar ya zo ya ɗauke su zuwa gida. Yana ta mata sannu tana shiru, kanta kwance jikin Ummi. Baƙin na tafiya Sabir ya dawo ofis jikin shi a mace.
Ya nufi ofis ya zauna, ba jimawa sai ga Fahad yana sauri ya miƙa mai wasu takardu. Ya ce, "Ka duba min su please, ko zuwa anjima ne." Sabir ya kalle shi ya amshi takardun ya ajiye ya ci gaba da tagumin shi. Fahad ya ce, "Ba ka da lafiya ne? Bari na ɗauki aikin." Sabir ya girgiza masa kai ya ce, "Lafiya ta lau." Fahad ya zauna yana kallon shi ya ce, "Allah ya sa ba har kun fara samun matsala da Samira ba." Ya girgiza kai fuskar shi zallar tausayi ya ce, "Tunanin Fasilat nake yi. Mun je airport na ganta sun dawo daga Germany. Duk ta rame ta yi baƙi sosai, tausayinta ne ya hana ni sukuni." Fahad ya ƙure shi da kallo yana jin haushi ya ce, "To ina ruwanka, meye na damuwa?" Sabir ya kalle shi ya ce, "Ba ka ganta ba ne ba, ta koma abar tausayi, ga ciki a jikinta." Fahad ya ce, "To me ruwanka za ka zo kana buga tagumi saboda ita? Ko dai son ta kake yi ne? Na ga ka cika damuwa da lamarinta." Sabir ya yi murmushi ya ce, "Ka sani ko na aure ta bayan ta gama takaba mu yi zamanmu ni da ita, mu yi zamanmu ni da ita da Sami?" Fahad na wurga mai harara ya ce, "To ka yi himma saboda irinka ba sa burge Fasilat." Sabir ya ce, "To ka jira ka gani mana, haihuwa kawai nake jira ta yi, in gabatar da kaina." Fahad ya yi tsaki ya tashi ya fita ya shiga mota yana driving da hannu ɗaya. Yana tunanin maganganun Sabir. Sosai yake jin heart ɗin shi na zafi. Bayan ya fita, Sabir ya yi gajeren murmushi ya ce, "Mutum sai girman kan tsiya. Tun kafin ta yi aure ka dawo da ita ka ƙi. Har 3 months amma kuma har yanzu kishinta kake yi." Fahad ya koma gida jikin shi a mace ya zube kan seat. Aisha na hutu tana gida, ta fito ta same shi haka tana mamaki ta je kusa da shi ta zauna. Yana ta tunani, ta ce, "Yaya, lafiya kuwa? Ban san ka dawo ba fa." Ya cire hannu daga kai ya ce, "Lafiya lau, kaina ne ke ɗan ciwo amma zan sha magani." Ta ce, "Sannu yaya, Allah ya baka lafiya, mu shiga ciki ka sha magani." Ta kama shi ya tashi suka shiga har ɗakin shi ta haɗa mai ruwan wanka. Suka shiga ta masa suka fito ta kawo mai abinci. Ya kalle ta ya kalli abincin, ta ɗauko spoon ta nufo bakin shi. Ya kau da kai in cool ya ce, "Ki bani milk ba kawai, ba na iya cin abinci." Ta langwaɓe kai ta ce, "Don Allah yaya ka ci ko kaɗan ne." Ya ce, "I'm okay. Aisha, ki bani milk ma, ta ishe ni." Ranta ba daɗi ta ce, "Okay." Ta ɗauko milk ta zuba a cup ta ɓalli magani. Ta sa mai a baki. Ta ɗaura mai cup ya shanye ya lumshe ido ya kwantar da shi a kan bed. Aisha ta tsaya tana kallon shi, ya ƙi faɗa mata abin da ke damunsa. Ga shi damuwar tashi na ƙara yawa, at least ta taya shi da addu'a ma, amma ya ƙi. Jikinta a sanyaye ta tashi za ta tafi. Ya jawo ta jikin shi idanun shi a rufe ya ce, "Kar ki damu kanki please, ciwon kai ne kuma zuwa anjima zai sake ni." Ta ce to, ba don ta yarda ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.